Zo yanda Allah Maɗaukakin Sarki ya yi bayaninta, ya ce kullu nafsin, kamar yanda Malam ya ja aya, ya ce kowane rai mai ɗanɗanan mutuwa ne. Mu yi la'akari da kalmar nan ta ɗanɗana, ta ɗanɗana. Domin da Allah ya ce kowane rai mai mutuwa ne, to da sai mu ɗauka mutuwan ko tana da sauƙi. Amma idan Allah ya ce mai ɗanɗanan mutuwa ne, kalman ɗanɗano ɗin nan wato taste ake nufi. Wato ita mutuwan tana da wani irin special taste, tana da wani irin ɗanɗano, wanda ɗanɗanon nan mu a iya rayuwarmu mun san ɗanɗanon abu, ko ya zamanto na siga, ko ya zamanto mai zaƙi, ko ya zamanto mai ɗaci, ko ya zamanto mai bauri, ko ya zamanto dai irin ɗanɗanon da muka sani na abinci ko wanda muka san shi a harshe. Amma Allah sai ya kira mutuwan nan tana da wani ɗanɗano na musamman. Ya ɗanɗanon yake? Sai wanda shi ya halicci mutuwan, Allah shi ya san ɗanɗanon, domin shi ya halicci ɗanɗanon. Sai na biyu wanda ya sani, wanda mutuwan ta zo kan shi. Amma daga jin kalman ɗanɗano, ko ɗan adam ne kuka saɓa ya ce wane sai na dake ka, wannan kuma ya ce sai na ɗanɗana maka duka wallahi. To ina ji wanda ya ce sai na ɗanɗana maka, ina jin nashi zai fi wahala akan wanda ya ce sai na dake ka kawai. To Allah ya ce mutuwan nan tana da ɗanɗano, ya ɗanɗanon nan yake? Allahu a'lam. Amma Allah ya rantse mana da mala'iku masu ɗaukar rai nau'i biyu ne. Allah bai tashi ambatansu ba sai da ya rantse da su. Idan Allah ya rantse da wani abu da ya halitta, yana son ka tattaro hankalinka da tunaninka, ka kalli wannan abun, me yasa Allah mai girma ya rantse da shi? Mu muna rantsuwa da Allah ne don a yadda da mu, a yadda da maganar da muka faɗa, don girman Allah da darajarsa da zatinsa. Amma sai Allah shi har ya koma kuma ya duba waɗansu abubuwa da ya halitta sai ya rantse da su, shi ma yana son mu yi la'akari da su. Na farko sai Allah ya ce wannazi'ati gharqan, wato sai ya fara rantsuwa da mala'ika mai zare ran kafiri. Wawun ɗin a ce wallahi tallahi na rantse muku da annazi'ati, da mala'ika mai zare ran kafiri. Ran kafiri Allah ya fara ambata domin ka san ya zare ran kafiri yake. Annazi'ati, malaman tafsiri suke ce kaman ka riƙe wata igiya da ƙarfin gaske, wanda ya fi ka ƙarfi, ya ninka ka ƙarfi, ya zo ya fisge ta da ƙarfi bayan ka damƙe ta iya ƙarfinka, dole za ta maka shata. To haka ake zare ran kafiri. Allah sai da ya rantse da mala'ikan da yake zare ran kafiri. Shi yasa zare ran kafiri, ko malaman asibiti ka tambaya, za su ce maka suna ganin abun mamaki yayin da ran kafiri ke fita. Suna ganin wani sa'i sai sun tarwatse likitocin, wani sa'i sai wanda suke kwance a wannan waɗin sun fita idan za a zare ran kafiri. Sai Allah ya zo ya rantse da ran mumini, ya ce wannashitati, na rantse da mala'ikan da yake zare ran mumini. Allah ya ce cikin nishaɗi, nishaɗi, ba bige-bige, ba karo da bango, ba hargitsa waje, babu wani sa'i kafiri kaga yayi kashi, yayi zawo, ya fitsari, ya lalata waje. Amma musulmi sai Allah ya rantse da cewa fitar ransa, mala'ika kan ɗauki ran cikin nishaɗi. Wato kaga mutum kaman gyangyaɗi yake yi. Wani sa'i kuna hira da mutum yana zaune a kujera, sai dai kaga ya lanƙwasa wuya kawai kamar yana sauraron ka, sai an taɓa shi sai kaga bai da rai ashe. Babu wata alama ta bige-bige da ya nuna. Wani sa'in za ku yi hira da mutum ku kai dare, kafin asuba kuna kwance a zo ta da shi kawai sai a neme shi ya tafi. Wani sa'i kuma kuna zaune a falo, mutum zai shiga ya ce bari in yi alwala, wallahi a yi ta ƙwanƙwasawa, a yi ta ƙwanƙwasawa, ya tafi a wajen alwalan nan, babu wani bige-bige da alaman waɗansu abu na hayaniya na mutuwa. Allah ya rantse da wannan mala'ikun guda biyu. To da ya nuna zare ran